Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Nudar kashi na biyu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na miƙa hannuna kenan da nufin buɗe ƙofa muka yi ido biyu da Antinadi. Cikin faɗuwar gaba na sake jakar kayana tare da sakin kuka a hankali. Murya ta a ƙasa, in a pleading tone na ce, "Antinadi, please, allow me, kada ki ce za ki hana ni. Mama ta ce ba zan auri Imran ba. Ni kuma na gwammace da in shiga duniya wallahi da a hana ni auren Imran. Antinadi, domin shine duniya ta." In a very low tone na ji muryar Nuruddin a bayana. Tare da damƙar hannuna ya ce, "Nuda, you are mad? What do you think are you doing here? Akan Imran? Imran ɗin banza, Imran ɗin wofi kenan muke ƙasar rayuwarki? To ki tafi, ki je ina?" Cikin matsanancin ɓacin rai na fasge hannuna ina kallon sa na ce, "Nuruddin, kada ka sake kiran Imran da banza." Hannuna Antinadi ta danka da gudu ta ji ta shige da cikin kicin. Ganin kamar mama ce za ta fito. Nuruddin shi ma cikin zafin nama ya wawuri jaka ta yi wulla bayan motar baba. Sai ya buɗe ƙofar gate ya fice daga gidan. Zuciyarsa na yi masa wani iri akan abin da Nuda ke neman aikatawa. Hawaye na gani kwance a cikin idanuwa Antinadi. Cikin karyewar zuciya ta kalle ni ta ce, "Nuda, me yayi zafi haka? Kin san girman abin da kike neman aikatawa kuwa? Idan kika yi hakan kina ganin kin yi mana adalci kenan, musamman mama. Yanzu da a ce Allah bai sa na zo kicin ɗin nan na ganki ba da shi kenan sai ki sanya kabar ki fice daga gidan nan." Ina tsiyayar hawaye na ce, "To Antinadi, what should I do? Wallahi tallahi ina matuƙar so da ƙaunar Imran. I can live without him wallahi. Mama kuma ta ce ta kai ƙarshen maganarta cewa ba zan aure shi ba, to ya zan yi da raina?" Haba Nuda, ko mai fa yi zafi maganin shi Allah. Abin da kike neman aikatawa kuskure ne. Idan kika fita cikin daren nan ina zaki nufa? Ga gari da mutanen cikin sa babu kyau. Sannan shi wanda zaki aikata wannan katobarar domin sa, shi ya shirya barin nasa iyayen? Ko kuma ya tanadar miki masauki a cikin gidansa da zaki zauna? Nuda, ƙimar ki da ta iyayenki ta uwa za ta yi har abada a idon duniya. Mama da ta haife ki ta rene ki tun kina zanin goyo har kika kawo yanzu baki mata adalci ba. Baba da ita miki ɗawainiya tun haihuwar ki zuwa yanzu shi ma baki masa adalci ba. Kuma duk abin da kika ga mama ta yi saboda ke take yin sa ba don kanta ba. Sannan idan kin yi dan ki burge sa, wallahi iyayensa da danginsa ba za ki burge su ba. Kika kin ɓata ƙofa kuma biyar bata gyaru ba. Ki yi haƙuri ki bar wa Allah zaɓi, shine san abin da ya fi dacewa da rayuwarki. Duk ba wannan shirman ba. Sannan kin san halin Saif sarai kamar yawan cikin ki. Ibn ya Halifa ba san yadda zai tsaya miki ba akan wannan lamarin. Faɗawa ne jikinta tare da rushewa da kuka ba tare da na furta komai ba, domin jikina ba ƙaramin sanyi ba. Duk abin da ta faɗa haka ne. Babu ƙarya a ciki, kawai dai tsabar son zuciya ne irin nawa da kuma tsananin soyayya da nake yi wa Imran. Ƙara kwantar da murya ta ta ci gaba da faɗin. Yanzu dan Allah da ya gidan alƙali guda, alƙalin ma Musayyib wanda yake tsayawa a shari'a iyaye da suka kawo ƙarar saurayi ya gudan musu da ya. Ya shi ne za a yi wayi gari a ce ‘yarsa ta gudu ta bar gida ta shiga duniya akan saurayinta? Me yake kike tunanin zai faru? Nura, ji tsoron Allah. Ki tuna haƙƙin iyayenki, kina da ilimi ta kowane fanni. Bai kamata ki ɗauki turban marasa lissafi da duhun jahilci da rashin wayewa ba. Komai cikin hikima da ilimi ya kamata mun yin abubuwan mu. Hana auren mu lokaci ɗaya babu matsalar da zai baki, Nuda. Ki kwantar da hankalinki. Ya Halifa namiji ne, ni ko ba auren farko ba ne. Babu abin da zai daga zarar an ɗaura aure shi kenan. Ko ya Hadiza kaɗai za ta saya miki duk abin da yake so. Ga mama, ga Alhaji, ga ya Halifa, ga ya Saifun. Shi duk waɗannan ba su isa saya miki duk abin da kike so ba? Ni na riga na sayi gadaje na guda biyu tuntuni. Zuwa suka bani kuɗi na haɗa da nawa na sayi har kujeru. Abin da ya rage min kaɗan ne. Saboda haka ki daina neman tsaurara abubuwa. Komai za ki yi sa yadda kike so. Auren Huda ɗin ya Hadiza iyaka 10 months. Yanzu shi idan kika ce sai sun zo sun koma kuma su sake dawowa, dala biki ba su aiki ba. Saboda haka ki yi haƙuri, ku tsara duk abin da kuke so ke da Imran ɗin. Babu wanda zai hana ku. Ajiyar zuciya na sauke cike da gamsuwa da kalamanta. Na buɗe idanuwa da kyau na kalle ta wanda suka yi luhu-luhu tsabar kuka na ce, Shikenan Anti Nadi, na amince. Allah ya sa shi ne mafi alheri, na gode sosai da tunatarwa. Murmushin nasara Anti Nadi ta sake sannan ta ce, yau wani daɗin ya Halifa da mama. Tura baki ne gaba ina gunguni na ce, ni wallahi ba ta mama bace tunda ba ta son wanda nake so. Juyawa ta janyo plate guda ɗaya tana faɗin, na ji dai shikenan to. Bari na sanya miki abinci da kaina saboda na san tun breakfast ɗin safe ne a cikin ki. Kuma kada ki take ci ba za ki ci ba. Anti Nadi, ma fa nake tunani kin san halinta. Kar ta ki janye maganar ta. Juyawa ta kalle ni tana mai bani assurance ta ce, insha Allah za ta amince, ba matsala kada ki damu. Yadda kaina ne na ce, to shikenan. Kuma dan Allah Anti Nadi, ina neman alfarma da kira Imran ki bashi haƙuri akan wannan maganar. Cike da mamaki ta ce, in kira Imran na bashi haƙuri? Akan wani laifi to? Hannun da na damƙe ina mai magiya na ce, don Allah Anti Nadi please, kada ya ga cewa an masa ba daidai ba. Ita dai Anti Nadi bina kawai ta yi da ido, tsabaye da gaskiya ta yi mata yawa. To kawai ta ce min don ta huta da ni. Asiya. Tunda ta koma gidan Anti Zainab take ta bambami tamkar za ta tada gidan tsabar masifa. Ita dai antinta sai faman ba ta haƙuri take tana faɗin, haba Hasiya, ki yi haƙuri mana. It may be akwai uzurin da ya gifta masa tunda bai saba yi miki haka ba. Wallahi Anti Zainab wulaƙanci ne kawai irin na Halifa. Daman ba ya saba yi min irin haka ba. Yanzu duk irin uzurin da zai bani ba zai wuce na ce min larurar ƙannensa ce ta gifto ta danne tare larurar ba. Shi sa na tsane su a rayuwata, musamman wani shegen nudar ɗin. Yabbo. Baki ya sake Anti Zainab ta shiga kallon ta tsabar mamakin ta da ya kashe ta. Sai da ta dasa aya sannan Anti Zainab ɗin ta ce, Asiya, kin fara shaye-shaye ko? Ki samu mutum da 'yan uwansa sannan ki ce wai kin tsane su tun baki ma kai ga shiga gidan ba. Miƙewa ta yi tsaye jin wani ƙarin ɓacin ran da Anti Zainab ɗin ta sanya mata ce, Anti Zainab, dama na san ba za ki fahimce ni ba, shi yasa ban taɓa yi miki ƙorafi ba. Kuma ke dan Allah mijinki yana shi kaɗai ga iyayensa, shi yasa ba za ki gane matsalar ƙanin da yayyin miji ba. Yanzu Anti Zainab ki duba ki gani. Kullum idan zan ciye min wani abu sai ya ce min wai ba shi ne a gabansa ba, haɗin laifi yake, gini yake, me me me, duk sai ya kawo ƙwalu da ba'adi ya gattaba min. Amma a gabana wallahi da zarar wani daga cikinsu ya kira shi ya tambaye shi wani abu, jiki na ɓari zai tura. To ni zauna zan yi ne kai na yi mafi wallahi ba su yi ba. Yadda kanta Anti Zainab ta ce, lalle ba shakka. Ke yanzu yar jaririyar yarinya da ke haihuwar jiya, har kin san matsalar dangin miji tun ma biki shiga ba? Duk da cewa dangin miji suna da tasu matsala a mafi yawan lokuta, amma muke fara sayawa kanmu matsala da kuɗin mu. Idan ba neman rashin zaman lafiya ba, me yana ki dan yayi musu larura? Dolensa ne su, ki ga ba dolensa ba ce a halin yanzu. Sai ma idan ya yi auren, sannan ku an yi auren biki isa ki hana su hidimta ƴan uwansa ba. Matuƙar kina neman zaman lafiya a gidan aurenki. Anti Zainab, dole nawa ne samun sa baki ɗaya da har zai iya ɗauki larura ta sannan ya ɗauki tasu. Iyaye suna da kuɗi fa, tsaba baƙin ciki ne kawai Anti Zainab. Asiya, don Allah ki rufa kanki asiri, ki kuma rufa mana mu ma. Da ƙuruciya ki kada ki ɗaura kanki wahala. Jakar ta fuska daga kan kushin ɗin Anti Zainab ɗin. Ta wuce ɗakin yaranta ta kwanta akan gado, saboda ba ta so ma tana sauraron ta. Shi kenan shi kullum kwanan duniya bai da wani zance sai na Nuda, Nuruddin, Sef, ya Hadiza, Nadi, Fauza, Hanna, aikin banza kawai, wallahi tallahi da ni suke zancen. Nan ta yi zamanta sai da mijin Anti Zainab ɗin ya dawo. Ya yi Sufiyan bayan an ɗauke ruwa sannan ya ɗauke ta ya kai ta gida. Wanda ta bar gidan bata sake yi wa Anti Zainab magana ba. Tana shiga gida ta faɗa jikin Umma ta fara kuka tana faɗin, Umma, ni fa na gaji da wulaƙancin da Halifa yake mun wallahi. Cikin rashin jin daɗi Umma ta ce, me kuma yau ya faru? Umma, shi ne fa da kansa ya kira ni ya tambaye ni cewa ya ga hadari duk ya ga mai gari. Ina gidan Anti Zainab ɗin ya zo ya kawo ni gida. Na ce masa eh ina nan, sai ce to in jira sa. Ganin hadari ya taso sosai sa na fito ina tsimayen ganin sa. Amma Hauwa ne ya sako Halifa bai zo ba. Kuma idan na kira sa baya ɗaga kira na har yanzu. Cikin zafin rai Umma ta ce, ke, ni ba idan Halifa ya san zaman kuntata miki zai yi idan kun yi aure. Gwara tun yanzu ya rabu da ke zai fi sauƙi. Zai kuma kwanciyar hankali. Don ba zan sai da akuya ta da tana gogan min danga ba. Ba Alhaji ya dawo gidan. Wai Umma, Anti Zainab sai wani ganin laifina take yi. Wai ina na daina ganin laifinsa me me me.
Miyar baki Umma ta sannan ta ce, "Ƙyale shegiya 'yar baƙin ciki. Tunda ita ta samu nata mijin a bagas, ta samu gindin zama, ai sai ta miki baƙin ciki. Ni wallahi abu ne yana bani mamaki. Wai ciki ɗaya amma mutum yana yi wa ɗan uwansa hassada." Miƙewa Asiya ta tare da ɗaukan jakarta. Ta wuce ɗaki tana mai ƙara kiran waya Halifa. Cikin sa'a kuwa sai ta ji an yi picking. "Anti Asiya, ki yi haƙuri, zan kai masa wayar yanzu." Jin muryar Nuruddin ya sa ta yi saurin jan mugun tsaki ta kashe wayar. Kai tsaye tana mai gunduma mai zagi a ranta. Tana faɗin ko me kawai Halifa hannunsa oho. Bayan kusan 10 minutes ta sake kiransa a lokacin da yake gaban mama. Zaune ta fara mai tijara shine fai kashe wayar tare da sanya ta a flight mode. Dama ta kawo iya wuya. Akan takaicinsa sai kuma gashi ya kashe wayar. Kuka ta fasa tare da wurgar da waya a gefe tana faɗin, "Na shiga uku ni kam Asiya. Ni ta jaraba tun a waje nake ta kunsa bakin cikin ɗa namiji da danginsa. Idan ba shi ba, me ruwan Nuruddin da kiran da nake yi wa Halifa, ko kuma baya son magana da ni ne?" Zumbar ta miƙe zaune tare da janyo wayar. Ta shiga gidan text message ta rubuta masa. "Halifa Musaid Alƙali, ni Asiya Ma'aji na fasa aurenka. Ka aiko gobe a karɓa maka sadakinka da kayan aurenka, na fasa. Tunda ba ka kaɗai bane autan maza. Halifa." Yana bugo gaban mama ya cire waya a flight mode. Ya kama lambar Asiya jiki ba ƙwari ya danna lambar. Allah shine shaidarsa har ya kama hanyar sai ga kiran Nadi ya shigo. Tana sanar mai ga abin da yake faruwa. Shi yasa ba shiri ya jiyo kan mashin ɗin nasa ya nufo gida. Ganin an fara ruwa sosai yasa ya ciro wayarsa ya buɗe set ɗin mashin ɗin. Ya saka waya a ciki gudun kar ta jiƙe. To shi tun a time ɗin ma ya manta da waya a wurin. To amma yanzu duk abin da zai faɗa mata ya san ba yadda za ta yi ba. Complain kawai za ta cika shi da shi har da kuka. Kira kusan uku yayi amma ana ce masa waya a kashe take. Yana yana nazari sai ga text ɗin da ta tura masa ya shigo. Yana gama karantawa ya yi murmushi tare da girgiza kansa kawai yana mamakin rayuwa irin ta Asiya. Kwata-kwata ba ta da uzuri ko kaɗan. "I am sorry love, Allah ya huci zuciyarki." Abin da ya rubuta mata kenan ya tura mata ya share da zancenta. Washe gari bayan ya gama shirinsa na fita kasuwa ya zo ɗakin mama ya zauna. Ya kira Nadiya akan ta kawo masa breakfast ɗinsa. Ruwan tea daban ta kawo masa da bread, sannan plate ɗin jollof ɗin spaghetti daban. Kallanta yana murmushi ya ce, "Nadi, yanzu 11 za ki kawo min tea? You are not serious. Ba ni plate ɗin sai ki ɗauki wannan." Ita ma dariya ta ce, "Ya Halifa, kana da baka shan tea yanzu. Baka ga ya Saif idan ya zo yanzu, mutum bai yi breakfast daga gida ba, tea ɗin ci zai ci a bashi." "To Saif, inda gidan abinci ne, ai kamar mace haka yake. Ina Hajiya ne wai?" "Mama ta fita tun ƙarfe 10, ta ce mai idan suka tashi daga school ɗin za ta wuce gidan Baba Usman." "Oke, to ina mutuniyata? Na leƙa ta lokacin da na dawo daga masallaci. Na ganta akan sallaya zaune." Girgiza kai kawai Nadiya ta ce, "Ai wallahi ya Halifa, arziki muka yi daren jiya." Sifar ɗan hannunsa ya ajiye yana faɗin, "Subhanallah, me ya faru?" Ƙara yin ƙasa da murya ta yi, ta ba shi labarin duk yadda suka yi da Nuda a daren jiya. Halin da ta samo kanta. Cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har abin nata ya kai haka ashe? Insha Allah ba za a fasa auren ba. Ai gwanda ma a yi gaggawa kowa ya huta. Wallahi ni ma dai abin da na ce kenan. To ɗazu na kira ya Hadiza tun asuba na faɗa mata abin da ake ciki. Ta ce min in bar mata zancen a hannunta. Ko dai kada ka yi wa mama da baban maganar." Gida kansa ya ce, "To shikenan, Allah ya sa a yi wannan auren lafiya ƙarisa lafiya. Ko za mu samu kwanciyar hankali. Wallahi Nadi, tunda Imran ya shigo rayuwar Nuda, shikenan ta sauya daga yadda take. Ni ma da shi na gani ya Halifa. Wanda kawai a yi auren shikenan an kai ƙarshen komai." Haka dai suka yi tattaunawa har ya kammala sannan ya ɗauki kayansa ya fice zuwa kasuwa. Gidansu Asiya ya nufa direct ya ajiye mashin ɗinsa a gefe. Ya aika yaro akan cewa yana sallama. Bayan yaron ya dawo ya ce masa an ce tana zuwa. Sai ya samu wuri ya tsaya a gefen gate ɗin nasu yana da zuwanta. "Ina Halifan yake?" Zaro ido ya tare da yin ƙasa ya duka ya ce, "Umma, ina kwana?" Hannunta ta ɗaga masa ta ce, "Da ban kwana ba za ka gani? Kai, ni ba Halifa, tsakanina da Allah ka fito fili ka faɗa min idan baka son ‘yata. Ba abin dole ba ne."
Cikin rashin fahimta ya ce, "Umma, ita Asiyan ce ta ce an mata wani abu ne?" "Oh, abin da zaka ce kenan ma wato. Yanzu ka ba wa ƙaninka waya ya ɗauka yana gaggaya mata baƙaƙen maganganu. Sai na yanzu ka tsaya a gabana kana tambaya ta wai an yi mata wani abu ne ko? To don Allah, daga sanya mata hawan jini. Da kan dangin naka tun yanzu da ƙuruciyarta, wallahi gwanda kowa ya haƙura kawai." Da sauri Asiya ta fito hankali tashi saboda bata san cewa Umman ta fito wai da sunan magana da Halifa ba. Ita ya wannan abin kunyar ina za ta je da shi? A cewa Umma ta fito tana faɗa da saurayi, haba. Cikin takaici ta zumba ga baki gaba ta ce, "Umma, ni ban ce miki Nuruddin ya faɗa min baƙaƙen maganganu ba." Hararta Umma ta ce, "Ko bai gaya miki baƙar magana ba Asiya, ina amfani ya ɗaga kiranki, matuƙar dai ya san ke ce kika kira. Ko da yake ai ya san ke ce ɗin tunda ba jahili ba ne, ya je makaranta." Cikin jin kunya Asiya ta kwantar da murya tana kallon Umma ta ce, "Umma, shikenan dai yanzu komai ya wuce, ki yi haƙuri." Sauro Umma ta sake da baki tana kallon Asiya, tsabu ta raina mata hankali. Fitowa Alhaji kenan, baban su Asiya, shi ma zai fita wurin aikinsa. Ya ga cirko cirko ya ce, "Lafiya dai?" Da sauri Halifa ya durƙusa har ƙasa cikin girmamawa ya ce, "Alhaji, barka da fitowa." "Barka Halifa, ya gida, ya kuma kasuwa?" "Alhamdulillah, kasuwa mun gode wa Allah." Alhaji ya ce, "Masha Allah, to me kuke yi a nan? Ki Hajiya Murja, me kike a nan?" Da murmusawa ta ce, "Haba Alhaji, me kuwa za mu yi? Gaisa miki mana." Da sauri Asiya ta ce, "Ahmad ma Umma tun ɗazu yake jiran ki, zai fita." Jiya wata ta shige gidan tana faɗin, "To bari na je, dama akwai aikin da zan masa." Wata ‘yan ɓoyayya ajiyar zuciya ta sauke tana mai hamdala ga Allah da ya kawo mata baba. Wurin motarsa Alhajin ya nufa yana faɗin, Asiya ta buɗe masa gate. Daman leƙowa ko zai sami yaro waje ya buɗe masa. Da sauri Halifa ya shiga ya buɗe masa bayan ya wuce. Sannan ya rufe ya fito ya jingina jikin mashin ɗinsa tare da haɗe hannayensa yana kallon ta kawai. Tamke fuska ta ta hau barin kunya tana faɗin, "Ni wallahi ban san ma Ummu ta zo nan ba." With a calm voice ya ce, "Baki san ta zo ba Asiya? Idan baki faɗa mata ba ta za ta san wannan abin, tunda ba ganin take har zuciya ba?" Hawaye ne suka wanke mata fuska ta ce, "Dama ina san laifina za ka gani. Kai ne da yi min laifi kuma kai ne kake ganin ni ke da laifi." Look Asiya, ba wai na ga laifinki ba ne, a'a. Ke kullum baki da uzuri, ba ki yi wa mutum uzuri. Da zarar abu ya faru ba za ki tsaya ki jira min dalili ba. Kawai za ki yanke hukunci ki kama fushi, kuma rayuwa ba za ta je mana a haka ba Asiya. To idan ba shi ba, me ka ga wannan uban hadarin na jiya yanda ya haɗo ko ina ka ce za ka so ɗauka ta amma ka ƙi zuwa, sai da ruwa ya min duka. Sannan babban abin da ya ƙara ɓata min rai shine wani daɗa ina kira baka ɗaga ba, ƙarshe ka ɗaga kuma kashe wayar baki ɗaya. Wallahi har na kamo hanya, idan kin yadda har na iso round about ɗin gidan ruwa, sai ga kiran Nadiya, wani issue ya taso na gaggawa. Dole ban da yadda zan yi na juya na koma. Kuma ganin ruwan ya sa na cire wayata daga aljihu na sanya cikin mashin ɗin kada ta sha ruwa. Bayan kuma na je gidan still mantawa ne da ita sai da Nuruddin ya kawo. Cikin takaici ta ce, "To yanzu har ka iso gidan ruwa, wani kalar uzuri ne zai sa ka ki ƙarasawa inda nake Halifa?" "It is my personal issue Asiya. Ni dai ina baki haƙuri." Wayarsa da ke gaban aljihun rigarsa ce ta hau vibration alamun kira ya shigo. Shigowa waye yana murmushi ganin sunan mai kiran. Ya kara a masarrafar sauraronsa. "Ya Halifa, ko da na fito daga bacci har ka fice kasuwa." Murmusawa yana faɗin, "Na tambayi Nadi ta ce kina bacci. Wallahi yau na yi bacci sosai. Na Allah ya Halifa ka bani 10K, cream ɗina ya ƙare. Na tambayi ya Saifu ya ce min wai shi ba shi da kuɗi. Amma in faɗa masa sunan cream ɗin zai siyo min." "To ki faɗa masa mana, ai sai ya karɓo miki kawai idan ya samu kuɗin." Yau da kaina ne kamar ina a gabansa na ce, "Ya Saif ɗin ne ba shi da 10K? Kawai dai ba zai bayar ba ne. Da Allah kai ka bani ka ji yayana." Girgiza kai ya ce, "Nuda, haba ya Halifa na Anta Asiya, ya Halifan Mama Ruhi, yayan Hanna da Nuda. Wallahi idan baka bani ba zan yi muku abin da ba kwa so in tambayi Imran." Dariya yake sosai na girgiza kai ya ce, gaban yan faɗa, kada fa ki je kina yi wa Imran wannan abin girma ya faɗi. Dariya na nima na ce, in dai zan samu abin da nake so me a ciki? To me yasa ba za ki yi wa ba? Me ya baki na ce, in mutum ya ga fuska, kullum fuska ba annuri, A wallahi matar Yasif ta shiga uku ya Halifa. Kai malam, ni fa ina da abin yi idan har ku ba ku da shi, aikin banza kawai. Cewa Asiya tare da ɗaga ido tana hankaɗarsa tun daga sama har ƙasa. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.